Ziyarar wakilin jaridar ATP Hausa ya ziyarci maƙabarta na garin Maraba da ke ƙaramar hukumar Karu, inda ya iske waɗansu daga cikin gungun matasa suna gyara maƙabartar ƙarƙashin ƙungiyar Al-Ihsan Foundation. Wakilinmu Barra Almadani ya samu daman zantawa da wasu daga cikin mambobin wannan gidauniya na Al-Ihsan Foundation da ke garin Maraba, domin jin manufofinsu akan maƙasudin wannan aiki na gayya.
Da aljihunmu da lokacinmu da ƙarfinmu mu zo mu aiwatar da su cikin ikon Allah.
Shin wata gwamnati ne ko wani ɗan siyasa ko wani attajiri yake taimaka muku da kuɗi wajen gudanar da irin waɗannan aikace-aikace?
Wallahi ko ɗaya babu, babu wata gwamnati ko wani mai kuɗi da yake taimaka mana da naira. Mu ɗin nan dai mu muke haɗa kanmu mai taro sisi da ƙarfinmu muke gudanar da dukkan wannan ayyuka da ka gani.
Aƙalla shekarunka sun kai nawa?
Aƙalla yana da shekara 36 zuwa da bakwai.
Ga ka matashi, wani kira za ka yi wa 'yan uwanka matasa dangane da su shiga cikin irin waɗannan aikace-aikace na alheri domin taimaka ma al'umma?
Ina kira Gaskiya ne, ina kira ga 'yan uwana matasa a kan su ba da himma wurin ƙoƙarin shigowa cikin irin wannan ayyuka na alkhairi. Kasancewar duk da zamani ya juya, zai wahala ka ga matasanmu suna ƙoƙarin shigowa cikin irin waɗannan ayyuka. Abubuwa wanda suke marasa kyau sun ɗan ɗauke ma mafi yawan matasanmu hankula. So amma alhamdulillahi, daga cikinmu dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya karkatar da zuciyarmu wurin tsayuwa tsayin daka wurin aikatar da wannan ayyuka na alkhairi. Kuma ina mai kira ga 'yan uwana matasa da su daure su ba da lokacinsu, su yi ma kansu ƙiyamul laili. Wannan shine abin da idan mun yi shi muna sa ran za mu samu sakamakon mu ranar gobe ƙiyama. Dukkan wani shirme da ayyukan banza kamata mu watsar da su gefe, mu yi ƙoƙarin shigowa mu taimaki addinin Allah, mu taimaki, mu yi abubuwan da ya kamata mu yi wanda su ne za mu amfana, ba abubuwan da suke jan hankalin yawancin matasanmu wanda suke ba marasa kyau ba.
Kaman waɗansu irin aikace-aikace wannan gidauniya naku ta Al-Ihsan Foundation take yi?
Kamar ɗaya daga cikin aikace-aikacen da wannan ƙungiya tamu take yi akwai ziyartar maƙabartu. Kamar yanzu nan inda ka gan mu, maƙabarta ne, dukkan maƙabartun nan na Maraba mun ba da lokaci mun zazzagaya su, mun ga wace ce wadda take da buƙatar a gyara, shine muka ga wannan ɗaya tana ɗaya daga ciki, shine ka zo ka gan mu a nan. Ɗaya daga sauran aikace-aikacenmu, muna ziyartar gidan marayu, muna ziyartar marasa lafiya, muna ziyartar unguwa waɗanda suke gajiyayyu, muna kwamiti marasa lafiya mu taimaka masu, waɗanda ba su da abinci mu taimaka masu da kayan abinci, gidan marayu waɗanda matansu suka mutu muna taimaka masu, marayu muna taimaka masu, dukkan abubuwa dai da ka sani na taimako shine manufar wannan ƙungiya.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi, shin nan gaba kuna buƙatar wani taimako daga gwamnati ko kuma masu hannu da shuni?
To falillahi alhamdu, idan gwamnati ta duba ta taimaka mana alhamdulillahi, idan masu hannu da shuni sun duba sun taimaka falillahi alhamdu. Wannan abu ne dai wanda idan ka yi shi ka san inda za ka samu sakamakonka. Amma mu a zuciyarmu ba mun dogara akan muna jiran gwamnati ta mana wani abu ba ko wani mai kuɗi ya mana wani abu. A zuciyarmu da abin da Allah hore mana shine muke haɗa taro sisi muke aiwatar da wannan al'amari. Amma muna buƙatar duk wanda zai
Zalika a gefe guda ya samu damar tattaunawa da Malam Abdulsalam, wanda shine mai gadin wannan maƙabarta. Ya bayyana masa irin ƙalubale da wannan maƙabarta ke fuskanta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka.
Sunana Aliyu Abdulsalam.
Ga shi na ganka a wannan maƙabarta. Menene aikinka a nan?
Eh, wannan maƙabarta tun da aka siye ta kusan shekara kusan 15 dai ina noma a wurin, kuma har Allah da ikonsa dai aka ɗan tara kuɗi aka yi wannan katanga. To dai har zuwa yanzu dai nake ɗan zaune a gurin dai, in an kawo jana'iza ina nuna tsara inda ake ɗan ajiye ƙanana da yara daban, wajen ɓangaren manya daban. Da muna ta hautsinawa. Sai aka ce idan ana hautsinawa ƙarami da babba to filin zai ƙare da wuri. To sai ciyaman ya ce to a tunda ina zuwa in ɗan haƙuri, in an same ni in ka nuna, in ba a same ni kuma to wannan kuma ba bincike a kai sosai.
Akwai wani taimako da kake samu daga ɗaiɗaikun mutane?
A'a, gaskiya.
Ba ka samun albashin komi?
A'a, ko naira ba.
Kuma na ga a nan kake wuni.
Har ƙwarai kuwa.
To yanzu idan har za ka sami daman da za a rinƙa tallafa maka da wani abu, za ka yi farin ciki da haka?
Insha Allah, ƙwarai ko sosai.
To za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka.
Sunana Aliyu Abdulsalam.
Ga gidauniyar Al-Ihsan Foundation ta ziyarci wannan maƙabarta domin ta gabatar da gyare-gyare. Wani kalan farin ciki kake ciki akan haka?
Ina cike da farin ciki tun lokacin da shugaban matasa ya zo ya same ni yau kwana 3 kenan. Yace in sha Allahu za su kawo ziyara. To nake ta murna, ina ta gaya wa mutane dai ga dai shugaban matasa, matasan nan kuma ba yara kaɗai ba, har da tsofi ma, mu ma muna cikin tsofi matasa. Saboda haka wannan shugabanci nasa ya haɗu kowa da kowa ne.
Kafin haka akwai wata gidauniya da ta zo domin ta yi ire-iren wannan ayyuka?
Eh, kafin haka akwai wata rana da aka yi wani jana'iza, masu motoci da babura suka bar su can a waje daidai kan wancan tudun. To da aka yi jana'izar nan sai na ɗan bayani cewa da Allah ku taimaka 'yan uwa musulmi, motocinmu ba sa zuwa nan da babura, kuma yanzu zamani ya riga ya canza. Wani ba buƙatar zai zo maƙabarta ba dai, ɗan wani abu da yake buƙata dai ya samu a waje sai ya ɗauka ya tafi. To Allah da ikonsa da na gama wannan bayani, to ban san ko su waye ba, kamar yadda ku zo haka ɗin ban san ku ba zato ba nufi, sai wani ya zo ya same ni, ina kake so a yi kwalabatin? Ce can sama ne. Suka yi kwalabatin nan, kun gan shi ma kuma da kanku nake ji. Suka gama komai da komai. Bayan sun gama ɗin nan suka kawo mana wannan ƙasa, ga ta nan tifa ta biyar kenan wannan muke zubawa idan kabari ya rushe. To nan ma sai kuma suka sake ce yanzu ba haka za a yi ba, me abin yi? Nace abin da ya mu samu dinga sayan itace. Katakon da ake kawowa bai da ƙarfi, na linta ne. To ne muke sayan itacen marke, gashi nan ma kun gan shi nan. To wannan ƙasa ma shi ne muke inda ya huje muke zubawa a ciki.
Bayan haka akwai wani barazana da kuke fuskanta ko wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Eh, na samu barazana guda ɗaya, kuma da ita cikin dare ban sake samu ba. Wani bawan Allah ne ya zo ya same ni kamar haka, sai ya ce mini yana so zai ɗibi magani a cikin nan. To da ya ce zai ɗibi magani, na ce iba yanzu, sai ya ce sai ƙarfe 2n dare. Na ce a gaskiya 2n dare ba a zuwa maƙabarta. Ya ce shi dai sannan zai zo ya ɗiba. To da Allah da iko nasa akwai wasu 'yan banga a nan, sai na karanta musu ga abin da yake tafiya. Tun ƙarfe 12, 11 muka fito har ƙarfe 4, 5 dai bai Allah bai kawo shi dai a lokacin. To shine dai kawai zan ce dai na samu wani barazana wannan yayin mu cewar kai a ga abin da yake damuna kawai haka.
To kana da numban waya ne?
Ina da lambar waya.
To za mu so ka ba da numban wayanka domin ko masu kallo ko da su kira su tallafa maka.
Okay. 070 32 38 46 84.
Za mu so ka maimaita.
070 32 38 46 84.
Muna godiya.
Tsare-tsare da take da shi, wanda kuma tsare-tsare na taimako ba dole sai waɗanda suke raye ba. Waɗanda ba sa raye ma yana da kyau su ma akwai ta hanyar da za ku bi ku taimake su banda addu'o'i da za ku musu da sadakoki.
Gefe guda ya tattauna da kanwa uwar gami shugaban gidauniyar Al-Ihsan Ibrahim Bashir Yamalam ga yadda tattaunawarsu ta kaya.
Muka ga ya kamata a ce mu ziyarci maƙabarta. Kamar yadda ba zan manta ba, akwai wata ƙungiya ta matasa ta zo ta kawo mana ziyara har ofis ɗina, ta ce ya kamata a ce ta ba mu shawara akan abubuwan da ya shafi maƙabarta mu riƙa shiga muna yi. Wanda muka sa wakilai a cikinsu su je su bincika su ga wane maƙabarta ne take da buƙatar gyara, kuma alhamdulillah sun je sun yi, sun gaya mana cewa wannan maƙabartan tana da buƙatar gyara, kuma mun zo mun duba abubuwan da ya kamata a yi. Kamar yadda in ka duba can za ka ga blocks ne ake sawa ana gyara wancan katangan. Baya da haka in ka duba nan za ka ga ciyayi ne an sassare su da sauransu. Ma'aikata dai ga su nan dai mun zo mun yi kira, kuma alhamdulillah mutane sun ansa kira ɗin.
To a aikin wannan gidauniya ya ta'allaka ga maƙabarta ne kaɗai ko akwai wasu ayyuka da kuke yi?
Akwai wasu ayyuka da muke yi sosai. Muna ayyuka da dama wanda mukan iya mu je prison mu duba wanda ake bin su basussuka, mu taimake su, mu biya musu, mu fito da su, su ma su yi rayuwa kamar yadda mutane suke rayuwa cikin annashuwa da farin ciki. Mukan ziyarci gidan marayu, mu je mu kai musu tallafi na kayan abinci, su ma su ji kamar suna da iyaye, mu tallafa musu su ma su yi rayuwa kamar yadda 'ya'yanmu suke rayuwa. Mukan ziyarci asibitoci wanda za mu tallafa marasa lafiya domin ƙila ba su da hali. Kuma wannan ƙungiya alhamdulillah tana da manya-manyan mutane a cikinta waɗanda dukansu alhamdulillah suna da zuciya. Wani zai iya ba da kuɗin shi, wani zai iya ba da lokacin shi, wani zai iya ba da shawarwari, domin ƙungiya ba ta tafiyuwa da mutum ɗaya. Dole wani shawara zai baku wanda ya fi kuɗin da zai baku akan wannan shawara. Wani kuma kuɗi ne zai baku ku yi amfani da shi wanda kuma ya fi shawaran da zai baku. Wani kuma ƙarfi yake da shi, kamar yadda na ga Oga Junaidu ya zo ya yi wani aikace-aikace a can. Wai ina tunanin ya gaji ya zo ya yi zufa.
Sai kuma na gan shi da wani kankara a can ya loda ya tafi. Kaga wannan ni ba zan iya ba.
To, akwai wani manufofi ne da wannan gidauniya ta Al-Ihsan take son ta cimma nan gaba?
Gaskiya muna da manufofi sosai. Gidauniya ta Al-Ihsan Foundation gidauniya ce wacce tana da manufofi sosai. Duk wani aiki da ka sani na alkhairi da wani aikin lada da wani aiki na haɗa kan matasa, gaba ɗaya wannan gidauniya tana ƙoƙarin ta ga yadda za a yi ta shawo kan wannan al'amari cikin ruwan sauƙi insha Allahu.
Cibiyar wannan gidauniya yana ina ne?
Cibiyar wannan gidauniya yana nan a Karu, a nan Mararraba.
Nan gaba za ku iya buɗe ƙofan da masu hannu da shuni za su iya shigowa domin su tallafa mata?
Eh, ƙofa ma a buɗe take a yanzu, kuma muna shirye-shirye ma wanda za mu ga mun yi launching ɗinta yanda gidauniyan za ta sanu. Amma ka san komai ana bin shi a hankali a hankali ne. So ba za ka je ka ce mutane ga manufanka ba, dole sai an gani a ƙasa. Kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ba za mu je muna gaya mutane ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza ba. A hankali a hankali kowa zai gani kuma ya fahimci abin. Mafi akasari mutanen da muke tare da su a nan ba wanda muka kira su. Abin ne yake ba su sha'awa suke gani suke kira, kuma suke cewa a kira su, su ma za su zo su da kuɗinsu da lokacinsu da iliminsu da Allah ya ba su.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa matasa irin ka domin su shigo ayyuka na alheri irin wannan?
To, kira da zan yi ma matasa shine su sani dai shi rayuwa ta matashi tana da lokaci. Lokacin da kake da ƙarfi da basira da hazaƙa da za ka yi abu, ka yi amfani da shi a lokacin. Yanzu akwai lokacin da za a ce mana mu zo gyaran maƙabarta, ƙila ba mu da wannan ƙarfin da za mu zo. So gwanda mu yi amfani da wannan ƙarfin da muke da shi tun yanzu mu ga mun yi shi. Saboda idan muka yi wannan, akwai ƙananun ƙannenmu da 'ya'yanmu waɗanda suke bayanmu suna duba ga abubuwan da muke tafiyar da shi a rayuwarmu, wanda su ma dole abubuwan da muke yi suke ƙoƙarin su koya. So idan muna irin waɗannan ayyuka, kai ziyara asibitoci, taimaka ma na ƙasa gare ka, ya za ka tausaya ma wannan, ya za ka je gyaran maƙabarta, ya za a yi kai kaza, kai kaza. Kamar yau da safe na tashi na shirya za a kai yara makaranta, na ce ma yaro na zan tafi maƙabarta ne, sai na ga hankalin shi ya tashi, "Baba, wa ya mutu?" Na ce a'a, babu wanda ya mutu. Za mu je mu gyara musu wurin da suke kwance, akwai inda katanga ya rushe, akwai inda wuri ya yi ciyayi ya ci ruwa. To baba, ba mai gyara musu? Na ce ba wanda zai gyara sai mu, mu ma ƙila wata rana za ku zo ku gyara mana. Sai ya yi shiru ya tafi makaranta. To kaga abin yana ran shi yanzu, zuwa gaba ƙila zai yi mashi amfani bayan lokacin da bana raye. Wannan shine nake kira ga matasa akan mu ja hankalinsu wurin sanin abin da ya kamata a yi. Shi yasa muke jan hankalinsu akan abin da ya shafi siyasa domin su san yadda za a zaɓa, su zaɓi shugabanni na gari, shugabanni masu zuciya, ba wai a yi jam'iyya ba. A'a, a yi shugabanni, a zaɓi shugabanni zafafa wanda suka san darajar al'umma, wanda suka san zafin mutane, wanda suka san cewa idan an taɓa al'ummansu kamar an taɓa.